Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau daga cikin ire-iren auren Hausawa shi ne auren ɗanɗano. Idan aka ce auren ɗanɗano, aure ne waɗanda ake gudanar da shi bisa son rai ko son zuciya ko kuma bin wani ra'ayi ko kuma tunani na musamman. A irin wannan, namiji ne yakan ji sha'awar mace saboda ko kyanta ko kuma surarta ko kuma wasu abubuwa makamantan haka da ka iya ɗauke hankalin namiji zuwa ga mace. Shi kuma a zuciyarsa, a tunaninsa, a tsarinsa bai yarda da aikata masha'a ba, bai yarda da aikata mummunan aiki ga macen da ba mallakinsa ba. Don haka sai ya kashe duk abin da zai iya kashewa domin ya aure ta. Da zaran buƙatarsa ta biya, ya kau da sha'awarsa, sai ya sake ta. Haka zai sake komawa ya nemo wata wadda yake tunanin cewa takan ɗauke mai hankali, don haka sai ya aure ta, ita ma bayan buƙatarsa ta biya daga gare ta sai ya sake ta. Ta hakan za a iya gane cewa wane ba abin da ya tasa a gaba illa auren ɗanɗano. Idan aka yi dubi da kyau, za a ga cewa yawancin mutanen da ke da hannu da shuni ke da damar iya kashe ko nawa ne domin auro ko wace ce don ya mata irin wannan wulaƙanci ko kuma domin ya biya buƙatarsa, zai iya kashewa saboda yana da su. Amma talaka sai dai gani sai hange, da angulu ya leƙa masai ya ce garin daɗi na nesa. A nan zan dakata cikin wannan shiri, mu haɗu a darasi na gaba inda za mu sake gabatar da wani nau'i na ire-iren auren Hausawa. Ina fatan za a ci gaba da sharing, za a ci gaba da liking, za a ci gaba da subscribing. Na gode, Allah sada mu da alheri.